Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan dai shiri namu na Mu Tattauna. Wannan shiri ne wanda yake tattaunawa da baƙi na musamman, 'yan dambe ko tsofaffin 'yan dambe ko 'yan dambe da suke lokaci ko makaɗa ko ma masu sha'awar kallon dambe, har ma da masu gidajen dambe. To na san wannan fuskar mutane ba su saba ganin ta a yanar gizo ba. Duk wanda ya san Ɗan Anace, duk wanda ya san Ɗan Anace, idan aka ce Ɗan Anace to ga jikansa. Ɗan Zakka, jikan Ɗan Anace. Ɗan Zakka, zan so kai mun takaitaccen, kai mun bayani akan takaitaccen sunanka da ɗan tarihinka kaɗan.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ni dai sunana Abdullahi.
Na'am.
Eh. Amma ana kirana da suna Ɗan Zakka.
A ina Ɗan Zakka ya samu wannan sunan Ɗan Zakka ɗin?
To shi asalin suna Ɗan Zakka. Ɗan Anaci shine ya sami wannan suna na Ɗan Zakka. A sami da ake nufi da Zakka, to irin wannan kurkutun wanda ake kiɗawa ana doka kalan Ƙaramin.
Wanda ake buga.
Yawwa, to shi ake ce ma zakka mu can, shi muke ce ma zakka.
Ta ina kuka haɗu da Ɗan Anaci?
To Ɗan Anaci ni jikansa ne.
Ta uwa ko ta uba?
Ta uba, shi ya haifi babana.
Na'am.
Asali mahaifina shine babban ɗansa. Ni kuma asali jikokinsa ni ne babba. In dai jikansa ne na tsatsansa. To ni ba ni da yaya sai dai ƙanina.
Haka ne.
Eh.
Ɗan Zakka, na san mutane Ɗan Anace ya yi suna a harkar wasan dambe, a harkar kiɗan dambe. Duk wanda aka ce Ɗan Anace dole ya jinjina. Ɗan Zakka, ka tashi kaga Ɗan Anace?
Sosai mako. Ɗan Anace hannun girma ne ne ƙwari yana da ransa.
Na'am.
Dan shekarar Ɗan Anace ɗaya da rasuwa ni armi na farko. Kaga na san shi kenan.
Ɗan Zakka a wanne yanki yake? Ɗan wanne state ne?
Ɗan Anace ɗan jihar Sokoto ne.
Ɗan jihar?
Jihar Sokoto.
Wanne yanki a jihar Sokoto?
A jihar Sokoto, under Raba Local Government.
Wanda Raba Local Government.
Raba Local Government, cikin garin 'Yar Tsakkuwa.
To zan so Ɗan Anace, zan so Ɗan Zakka ɗan ban tarihin Ɗan Anace kaɗan kafin mu zo kan tarihinka. Ya tarihin Ɗan Anace yake? Ɗan Anace haifa shi asalinsa ɗan Sokoto ne ko kuma Sokoton ma zuwa yi?
Asali ne haifaffen Sokoto ne. Ɗan Sokoto, ɗan jihar Sokoto ne.
Shi kuma Ɗan Anacen wa ya haife shi?
Shi kuma Ɗan Anaci mahaifinsa Malam Bako shine mahaifin Ɗan Anaci.
Na san ka tashi kaga Ɗan Anace yana kiɗa na dambe.
Sosai ma.
Da Ɗan Anace ka taso ka samu Ɗan Anace yana kiɗan dambe, tunda kai jikansa ne. Mahaifinka ya kiɗa da Ɗan Anace ne?
A'a. Mahaifina bai kiɗa Ɗan Anaci ba.
Na'am.
A lokacin Ɗan Anaci yana da ransa, mahaifina yana kiɗa amma can gida, irin kiɗa na noma haka da irin dambe na karkara haka. In ya taso shi mahaifina yake yi. Kuma a kiɗan da yake yi, Allah bai ƙaddari ya fito waje ba har Allah ya ma Ɗan Anace rasuwa. Bayan Allah ya ma Ɗan Anace rasuwa, ni kaga ba a yi maganar ni in kiɗa Ɗan Anace ba, ni ban kiɗa Ɗan Anace ba, amma na taɓa gani yana yi gaba na yayi ta yi ina kallo. Asali ni kiɗa na taso gidanmu na cimma ana yi. Kuma wanda ya koya min kiɗa kakana ne, ƙanin Ɗan Anace ne, ana ce mai Daudu Hassan. Shi ya kiɗa min kiɗa, shi ya koya min kiɗa tun daga kurkutu har ni kai ina kiɗa kalangu. Amma waƙa Ma'azu ya koya min waƙa.
Wane ne Ma'azu?
Ma'azu Ɗan Anaci. Bayan Ɗan Anaci ya rasu, shi ko Ma'azu lokacin ma'aikacin gwamnati ne. Ka ji ko, yana assistant na director na Art Council Sokoto State. Lokacin da Ɗan Anaci ya rasu, sai Ma'azu sai ya ritaya, sai ya dawo waƙa. Ya dawo waƙa, mu kuma lokacin duk mun riga mun koya mun iya kiɗa, amma ba mu iya waƙa ba. To haka muke tafiya, yana koya muna, yana koya muna.
Shi Ma'azin kenan.
Shi Ma'azin kenan.
Lokacin Ɗan Anace na da rai ko kuma ya rasu?
Bayan Ɗan Anaci ya rasu. Eh. Har yanzu muna fitowa, Allah ya samu Ma'azu ya fice dai ga harkar waƙar dambe, kuma Allah bai mai nisan kwana ba, sai Allah ya mai rasuwa.
Shi Ma'azin.
Shi Ma'azin sosai. Bayan Allah ya ma Ma'azu rasuwa, sai muka zo akwai wani ƙaninsa ana ce mai Yahaya. Sai mun ka sa Yahaya a gaba. Ka san komi a duniya sai Allah ya yi. Duk abin da Allah bai yi ba, mutum bai isa yi shi ba. Ana tafiya, Allah ya sa Yahaya ya gajiya, sai ni riƙa ina yi.
To ina yi, ni ma na ɗauki lokaci ina yi, sai Allah kuma bai yarda da al'amarin ba, kuma sai ya dakata.
Misali, bara mu dawo mu ƙara mu ɗan dawo kaɗan kan Ɗan Anace. Shi Ɗan Anace, kai jika na nawa ne a wajen Ɗan Anace?
Ni jika na farko ne, bani da yaya.
Kai ne jika na farko?
Ni ne jikansa na farko.
Kai ne wanda babanka shine babban ɗan yaron Ɗan Anace?
Shine babban ɗansa, eh.
Kai ne kuma aka fara haifa?
Ni ne kuma aka fara haifa jikansa.
Haka ne, wato kai ne babban yaron babanka kenan.
Eh, sosai ma.
Misali, lokacin da Ɗan Anace yake kiɗa, kana da wayo ai.
Eh.
Me yake baka sha'awa a waƙa Ɗan Anace?
To ni gaskiya lokacin Ɗan Anace yana kiɗa, ina da sha'awar, ina da guri da ƙuduri ni ma in zan kamar wanda yake. Kamar irin yadda ni taso ni ga yana tara jama'a kuma ana harkoki na nishaɗi na arziki da jama'a. To ni ma gaskiya ina da ƙudurin in zan haka. Sai dai kuma in Allah bai yi ba, duk yanda Allah ya tsaye da mutum haka nan zai tsaya.
Haka ne.
Eh.
Misali, kai yanzu haka a jihar Kano kake da iyalinka ko kuma dai iyalinka suna Sokoto?
To ina da iyali jihar Kano kuma ina da su a jihar Sokoto.
Ina ne jihar su?
Eh?
Ina ne jihar su?
Jihar Sokoto.
Ok, jihar Sokoto.
Eh.
Haka ne.
Ana dan saboda can ina da manyan yara ma a jihar Sokoto, nan ma kuma ina da mata da iyali.
Haka ne. To Ɗan Zakka, da ka taso gidanku kaga ana kiɗa, kai ma ka faɗa harkar kiɗan ne ko kuma wani abu ka fara kafin harkar kiɗa?
Eh. To ni gaskiya tasowa ta ban shiga koyi, farko dai karatu ni fara yi. Na yi karatun islamiyya. Na yi karatun boko, amma boko na bai zurfi ba sosai. Amma dai na yi islamiyya sosai kamin in fara kiɗa kenan.
Haka.
Eh. Bayan na ƙare, ina nan ina karatu, ka san shi karatu ba ƙarewa. Ina nan dai ina karatu kuma ina noma a ƙauye. Na iya noma. Kowace siffa za a hito min ta noma, aikin gona zan iya. In ta kama zan iya yini tun safe har yamma ina noma.
Misali, yanzu kana tare da Labaran Ɗan Gwamba.
Sosai ma.
Kana cikin manyan masu kalangun Ɗan Gwamba.
Zahiri.
Kuma da ka yi waƙa.
Zahiri.
Ka kai da ka yi waƙa ka riƙe gashin kanka?
Sosai ma.
A ina da ina ka yi waƙa?
Farko dai waƙa na zanna Kaduna. Ni nike jagorancin group ɗina. Na zauna a Abuja. Na zauna a Benin. Na zauna a Lagos. Na zauna a Ibadan. Sannan na zauna a nan Kano. Ka gane ko?
Haka.
Na je Maiduguri. Ni nike jagoranta kiɗina. Ita Sokoto, Kebbi, Zamfara ba a magana saboda gida ne.
To ya aka yanzu ka tsinci kanka ka dawo ka bar kiɗa ɗin, ka bar waƙa, ka dawo kana kiɗa?
To ka san komai na Allah ne. Duk abu Allah ya yarda da shi shine. In Allah bai yarda ba, duk wani abu wanda za ka yi to shirme ne. Illa duk yanda kaga Allah ya rubuto abu a yi shi, to ka bi haka kawai ka samu zaman lafiya. Saboda ni rayuwa ta ba ta jahilci. Duk irin yanayin da ni tsinci kaina, to zan rungumi kaddara, na san daga inda take saukowa.
Gaskiya ne.
Saboda in ni haka zan samu natsuwa da kwanciyar hankali. Kuma ka san a tafiya ma akwai mutum mai amana. Ai shi asali Labaran wannan sabgar ta kiɗi ta haɗa mu da shi. Mun ka san juna ni da shi. A lokacin da ya sani, ya san ni ina kiɗa da yarana. Ni ma na san shi yana kiɗa da yara ne. Ka fahimce ni? To a lokacin mun mutunta juna da ni da shi sosai. Wannan amana ce take zanne tare da ni da shi.
A ina ku fara haɗuwa da Labaran Ɗan Gwamba?
Labaran Ɗan Gwamba a Lagos na fara sani.
A lokacin kana cin gashin kanka ko kuma kana ƙarƙashin wani?
Sosai Ina cin gashin kaina
To ya aka yi kana cin gashin kanka ka zo ka ajiye cin gashin kanka ka zo ka haɗu da Labaran Ɗan Gwamba?
To jarabawa ce.
A ƙila mutane za su so su ji meye jarabawa.
Kai baka san jarabawa ba?
A'a, to ai ni na sani, ƙila masu kallo wani bai sani ba saboda duniya ce take kallon ka.
Malam Ali, ka san akwai sirri na cikin gida fa. Kuma kaga sirrin cikin gida bai kamata ka hiddo shi duniya ba.
Gaskiya ne.
To kawai ka bar ta haka da ka gana dunkule na
To misali, bara mu zo a taƙaice. Na san yanzu haka kuna tare da Labaran Ɗan Gwamba.
Sosai ma ko.
Kuma kuna zama na mutunci na amana, iyalinka suna nan, iyalinsa suna nan.
Sosai ma.
Haka ne?
Haka ne.
Kuma kana harkar nan ta kiɗan dambe. Ka yi harkar nan ta kiɗan dambe. Wace waƙa ce da kake da ita wacce kake jin daɗin wannan waƙa ɗin wanda ka yi ta da?
Wanda ni ba mai gida na yi ba.
A wanda kai ka yi.
To akwai waƙar Shagon Bata Jimu Ba. Saboda Shagon Bata Jimu shi kuma abin da yasa take da tarihi ga rayuwata, saboda ni a lokacin Ma'azu yana ba da waƙa muna kiɗa. Ni ban taɓa yin waƙa ba. Lokacin da ni fara waƙa bayan Ma'azu ya rasu. Zan taɓa manta ba, a Zaria mun zo Akwai wani wanda yake yaron Ma'azu ne, amma shi asali ne ba ahalin mu ba ne. Lokacin bayan Ma'azu ya rasu, shi yake wa mai gidanmu waziranci. Sai yan uwana sun ka ce, "Ah, to kai Dan Zakka, me yasa ba za ka zo ka rinƙa yi mana waziranci ba?" Sai an jawo wani. Ka gane ko? Sai nuna musu ai wannan mutumin abokina ne. Sun ka ce to lalle lalle in dai har ba zan yi ba, za su jawo ƙanina su sa shi gaba. Sai ni ce to bai da matsala, zan yi. Sai ni ci gaba ina yi, ni ci gaba ina yi, ni ci gaba ina yi. To a farkon fara waƙa ta ma, ran da na fara waƙa, mutumin da ya fara bani kuɗi a waƙa ta, har yanzu ban mance shi ba, na san shi.
Wanda ya fara baka kuɗi a waƙa?
Wanda ya fara bani kuɗi a waƙa ta a lokacin da na fara wannan aikin, Boil, kana ji Ali?
Eh.
Boil sai wani ka sa Boil. Ali Shagon bata ji mu ba. Lokacin da na fara wannan waƙar, na fara kamar yau. An ka cire gobe, banda gobe, ranar kwana na uku ya ɗinko min boil. A lokacin ban taɓa sa takalmin da na wuce 3,000 ba. Ya siya min takalmi na ₦10,000. Ya siya min hula ƙube. Ya haɗa min diresin mai tsada. Ka gane ko? Ni kuma a lokacin da ya zo ya bani wannan kayan, jin daɗin wannan kyautar da ya min, kawai ni kuma sai basira ta zuwa ta yi mai waƙa. Ita ce Eh, ita ce waƙar da na fara ƙirƙirawa tawa, ba ta mai gidana ba.
Kai masa waƙa. To yanzu Ɗan Zakka, zan so wannan waƙa da ka ita ce ta farkon waƙa, zan so ka ɗan rera min ita.
Eh.
A taƙaice, ko da ta minti 1 ce.
Ba matsala. Ya rauya ba daɗi ga rabba, sai dai a yi hankuri. Ni daɗi na da alibai kau da ƙafa fage. To ko da za a sa wuta sai ta ishe shi nan. Ya canya dahin maza, Ali Shagon ba ta je mu. Ali tuɓe riga, fito ga fili kai taƙama. In dai magana ta dambe ce babu hayaniya. Na duba wurin gani ban ga irin ka ba. Alijan zaki ya tare mashaya. Shanu suna gani sai su yi hankuri. Alu zaki ɗan Taraba hanya da ƙarangiya. Ko lace ki dole sai ya yi dama dama.
A yanzu Ɗan Zakka, yanzu wasu in suka ji wannan za su ce Ɗan Anace ne taso ai. Waƙan muryar ma tana yi kama da muryar Ɗan Anace. To Ɗan Zakka, na san kai waƙa, wace waƙa ce kuma bakan damiyarka? Ko dai wannan ce bakan damiyarka?
To ni dai ita ce waƙa wadda nake alfahari da ita. Eh, don ita ce waƙa wadda na fara zama mawaƙi da ita.
To na san kana da bakan damiya. Wace ce bakan damiyarka kuma?
Ita ce bakan damiyar ta.
Wannan? To lokacin da kake waƙa ta dambe, waye gwaninka a 'yan dambe?
Eh, ita ce. To ni gwani na a 'yan dambe yana da yawa. Saboda kaga lokacin da na fara waƙa akwai gwani wanda gado ne ni. Ko ba haka take ba? Kuma akwai wanda zuciyata ta karɓa. A gani kaga duk gwanne na ne, da wanda ni gada ban bari ne, da wanda zuciyata ta karɓa shi ma ban bari ne. Kuma kudu, arewa, gurma da ko ina ina da gwani. Wanda ni gada kuma da wanda soyayya ta koma haɗa mu da shi.
Na san a dambe akwai wanda zaka ga jininka a ɗan dambe jininka ya fi shakuwa da shi. Ko ya fi maka kyauta, ko ya fi mutunta ƴan uwanka, ko ya fi mutunta iyayenka, zaka ga kamar za ga duk sanda ma zaka tashi waƙa, ko yana nan ko ba nan, sai ka taɓo waƙarsa. A ƴan ɓangaren ƴan dambe, kudu ko arewa ko gurmaɗa, wane ne ka?
Akwai wani gurmaɗa. Shi kuma wannan gurmaɗan damben ƙauye na haɗa mu da shi. To amma kuma ko a damben ƙauyen a wannan lokaci yana hidda ni kuma. Don saka saboda wannan yaron, ta dalilin shi mutanen da suke layin mu sai da sun ka ɗauki ciwon ni gurmaɗa ne.
Me sunansa?
Ana ce mai Bahagon Ɗan Mutuwa. Ina ga kila kai baka san shi ba. Ba ɗan dan ba ne ba, fitacce ne kam in don fitacce, amma bai irin fitan nan ba. Amma ni a wuri na fitacce ne. Saboda ya fi son kuma na ya tafiya da shi, na ji daɗin tafiya da shi ta ɓangaren dambe, yana fi son kuma in ya samu abi ne baya guduna. Shine Bahagon Ɗan Mutuwa.
Eh, Ɗan Zakka, lokacin da kake kiɗa, su waye da waye yaranka?
To yarana a farko akwai waɗanda yaran mai gidana ne muke tare da su. Duk dai ma akasari ma dai ƴan uwana ne. Don duk yaran da muke kiɗa da su babu wanda ba cikin gidan ahalin Ɗan Ana ce. Duk ƙannina ne. Daga ciki akwai ƙanan babana guda wanda shi ɗan Ɗan Ana ce ne. Sannan akwai iyayena ma da dama ciki.
Eh, ciki kuma suna ƙarƙashin ka.
Akwai ƙannina waɗanda suke ƙarƙashi na a wannan lokaci.
To yanzu kana da tunani ko sha'awa ka ƙara dawowa kana cin gashin kanka?
Sosai ma.
Harkar kiɗan dambe.
Ina da niyya.
Haka ne.
Eh, ai amanan mu da Labaran, ka gane ko, na zama da makaɗa ya kame in san Labaran. To amma duk makaɗan da nake zanne tare da su, babu wanda yake kishin ya ga na dawo matsayin da nake da irin Labaran. Dan ya nuna min hanya, ya sake ya nuna min. Akwai lokacin da an ka ɗauke ni daga nan aka je da ni Hadeja. Da muka je yara na su haka kasa su gudu. Labaran shi ya bar nan garin ya je ya same ni Hadeja. Tare da shi muke kiɗa muna waƙa. Kaga wannan da hikima ce ta ƙauna. Yana nuna min yana kishin ni in dawo matsayin da nake.
Amma misali ɗan Zakka, mutane za su ce yadda ka iya waƙa ya kamata a nan jihar Kano, tunda ka daɗe a jihar Kano kuma kana tare da Labaran, wataran ka ɗan karɓa ko baya nan, karɓa ka ɗan ɗana, ƙila mutane duniya ta san cewa eh lalle wannan jikan ɗan ana can ne.
Ali, ka san harka inda ɗimi ba za a jira lokaci. Ai ita duniya da kake gani ba hanya ɗaya ba ce. Addinin kama ba ɗaya ba ne. A musuluncin ma, cikin addinin musulunci ma akwai bambanci. Eh.
Gaskiya ne.
To ai waƙar da ma ba ita ɗaya ce waƙa ba. Ai saboda soyayyar da ƙaunar da take tsakani da Labaran, akwai layin da Labaran ya ɗora shi, ya ɗora ni kai ne, wanda ni ina cin abinci a kai ne yanzu, wanda mutane ma ba su sani ba. Akwai waƙoƙi da nake yi na 'yan siyasa. Ina yin waƙoƙin nan, zan je studio in haɗa 'yan mata in yi waƙa a studio ta hito, in buga plus, in je in kai ma ɗan siyasa in karɓo kuɗi. Kaga hanya ba guda ba ce.
Gaskiya ne.
Ta wannan hanyar ina fatan Allah in yabban dama zan raya kiɗan dambe na. Ni ban ba kiɗan dambe ba fa. Duk inda har na tafi ko duk hanyar da har na bi, kiɗan dambe yana zuciyata, ba wai na bar shi ba ne. Eh, na san abin da yake zuciyata, kuma ina addu'a Allah ya taimake ni ga niyyata, kuma masoyana ina son su yi min addu'a, da waɗanda suke masoyana, da waɗanda suke masoyan uwayena, da waɗanda suke masoyan kakana. Ina neman addu'a ga kowa.
Ɗan Zakka, na san kana da masoya a ɓangaren kudu da Gurmaɗa da kuma arewa. Eh, a cikin 'yan kallo wane ne za a ce wannan shine fitaccen mai gidanka?
A ina, a Kano ko kuwa?
A ko ina a Najeriya.
To, akwai mutane da yawa fa. Akwai mutane da yawa. Ni dai duk masoyina masoyina ne, ba zan iya fidda mutum ɗaya in ce shine babban mai gidana ba. Saboda mutane suna taimaka. A hakan ma da nake zan iya kiran wayan mutum wanda asali mai gidan mai gidana ne, in karanta mai ina da damuwa, 20,000, 30, 50 duk ina samu a nan da kake gani na ina zan. Akwai waɗanda mun yi mutunci da su can da sun san mun bauta musu. Yanzu kuma mu in mun zo da ƙorafi za su taimaka mana. A nan kuma inda muke ma akwai mutanen da suke taimaka mana. Akwai waɗanda ma in sun taimaka mana ba su mu sani. Inda yanzu ina da aure nan, akwai mutumin da ya ɗauki gwarma kuɗin gidan da nake zani ko shi iyaka in zo in gaya mai, amma ko bai son ma in fidda suna ne wani ya sani. Gani kuma ba ƙungiyar damba ba ne.
Gaskiya ne.
Eh, soyayya ce kawai. Saboda ya san can baya ni mai yi ne, kuma ya san jarabawa ta Allah ce. Akwai mutane da dama suna taimaka mana wallahi.
To, misali abu na ƙarshe, Ɗan Zakka, jikan Ɗan Anaci.
Mala.
Na san Ɗan Zakka wasu ba san ma Ɗan Zakka yayi waƙa ba, sai waɗaya kaɗan daga cikin ƙila.
A'a, ai kai ne baka sani ba.
Ɗan wannan zamanin.
Ba wai nan Kano ba. Ai nan Kano har garin ku Kaduna, in zaka je kai magana Ɗan Zakka, za a samu mutanen da sai ina waƙa. Na taɓa riƙe da gidan damben Kaduna.
To wasu za su ce kila ma Ɗan Zakka yanzu ba shi da rai, in dai ba wanda suke zuwa Kano ba.
To, Zan iya yarda da haka.
Wasu ce kila Ɗan Zakka ba shi da rai, in dai ba yanzu suna da suke yawan abu ya zama na yanar gizo, na an hasko nan kiɗa za a ganka ba.
Za su ce na mutu. Ka gani Eh, tabbas.
To in an tashi neman Ɗan Zakka, ai Ɗan Zakka na san ya da number waya.
Eh, sosai ma.
Ta wannan number waya za a nemi Ɗan Zakka? Na san akwai number waya Ɗan Zakka wacce take 080 ko?
Eh.
A 081 kai. 081 2839 5817. Ita ce number Ɗan Zakka?
Ita ce.
Eh, kamar yadda masu kallo suke kallon Ɗan Zakka, zan ƙara maimaita wannan namba. Ɗan Zakka ya tabbatar mana da cewa ita ce nambar sa ga masu buƙatar nambar Ɗan Zakka. Eh, 08128395817. Ita ce nambar Ɗan Zakka ko?
Ita ce zahiri, mala.
To masu kallo, kusan za mu iya cewa wannan ita ce ƙarshen firanmu da Ɗan Zakka, kuma idan Ɗan Zakka ya samu lokaci zai ɗan rera mana waƙa idan an zo wajen dambe ko gidan dambe mu ɗauka domin mu haɗa muku waƙar Ɗan Zakka da wannan firar da muka kawo muku, domin masu kallo su ga firan kuma su ƙara nishaɗi Da abin da muka tattauna da Ɗan Zakka. Idan lokaci ya ƙara bamu dama, Ɗan Zakka, za mu ƙara neman ka a wani lokaci ba wannan ba domin ƙara tattauna da kai a wani bigire kuma ba wannan ba.
Masha
Ɗan Zakka.